Bismillahir Rahmanir Rahim. Wace ce ni? Babi na 23. Baba ya gyara zama ya kwashe labari na duka ya bashi. Bai rage mishi komai ba, sannan ya ce, to tun ina raye ma kenan ta shiga wannan hali. To in bana nan fa yaya za ta yi? Liman ya jinjina al'amarin ya ce to babu komai. Al'amarin duka ba namu ba ne, ka yi haƙuri ka bar mishi ita kar ka raba su. Ai fushin zuciya ba naka ba ne. Kai addu'a ce kawai ya dace ka yi ta yi. Ita ɗin yana da kyau ta san danginta, amma ba a irin wannan tafiyar ba. In ka mai da ita ɗakinta aka zauna lafiya sai ka sa mijinta ya kai ta. Ina jin Baba ya amsa wa Liman ya janye tafiyar na yi ta kuka. Shi kuwa Liman ya ta yi mishi godiya ya miƙe zai tafi yana jaddada mishi. Ka mayar mishi da matar shi. Yana cewa to. Da daddare Alhaji ya dawo yana murna don Liman ya yi mishi bayanin yadda suka yi. Ya zo wurin Baba yana tambayar to yaushe zan dawo ɗakina. Ko kallon shi Baba bai yi ba ya ce mishi sai ran da matarka ta haihu tukunna ba za ta koma a tsokane ta a yi dambe dangin ku su ce ta zubar da ciki ba. Tunda ita nata cikin a tafin hannu yake baya tashi kifewa sai an yi dambe da ita. To ku je in dai lissafin naku irin nawa ne, ai cikin ya yi wata 7 yanzu in ma bai fi ba. Tunda ko zaman Zuwaira a nan wata 4 ne har da kwanaki. Maganar in koma ɗakina ya zama wani babban al'amari. Abin da Alhaji yake ganin ai zancen ya ƙare tunda har gashi an fasa maida ni, kuma an yarda za a maida ni ɗakina. Ran nan dai ya gaji ya samu Baba a ɗakin shi muna tare. Gasa mana naman rago nake yi a kan tire yana taya ni jujjuyawa. Yana cewa saura nan ɗin, nan bai gama gasuwa ba. In ce mishi to in juya. Alhaji ya shigo ya gaishe shi ya ci gaba da tsugunno. Shi kuwa Baba ya kamar bai gan shi ba. Sai da ya gaji ya ce Baba ina so ne in roƙe ka ka yi haƙuri ka yafe mani laifin da na yi. Ka bar Zuwaira ta koma ɗakin ta kar ka ce sai ƙarama ta haihu. Ni ban san ranar haihuwarta ba tun da jiya na tambaye ta lissafin cikin kama-kama kawai take yi. Baba ya ce, ai ya ci gaba da sauraron shi. Sai da ya ji ya gama duk bayanin da zai yi sannan ya ɗauko mishi dogon tarihi. Tun farkon gamuwar shi da babana mu'amalar da ta haɗa su da daɗewar da suka yi. Ba su sadu ba, amma duk da haka ya yanke shawarar zaɓen shi a matsayin mutumin da ya dace ya baiwa amanar 'yar shi. Da dalilin da ya sa shi kuma ya zaɓe shi ya ba shi aure na, amma kuma akan idon shi ga abin da yake faruwa. Ya lissafa wa Alhaji tas ɗin abin da aka rinƙa yi mini, wanda ni ban ma san ya sani ba. Da ya gama sai ya ce mishi, wani ciki ne da ita, matarka ba ta taɓa yin cikin ka gani ba. Shi ne ba za ka lura ka gane ba, daga ƙarya kawai. Ni kaina ban taɓa zaton cikin ƙarya ƙarama ke yi ba sai a wannan lokacin. Alhaji ya ce to ka yi haƙuri Baba, ka bar ta ta dawo ɗakin ta yau.
Baba ya maza ya ce a'a ba za ta shiga wannan ƙurar ba a yau, sai an samu lokaci an gyara tukunna. In na natsa zan samu masu gyara mata in ba su su yi. A haka ya miƙe ya tafi. Kwana 5 bayan nan sai ya dawo ya samu Baba ya ce mishi yaushe ne komawar tata. Baba ya ce ai har yanzu bai samu gyara mini ɗakin ba. Alhaji ya ce mishi na gyara Baba, kullum cikin dare nake buɗe ɗakin in shiga in yi ta gyarawa. Sai asuba ta kusa in fito. To jiya har kayanta na bayar an wanke saboda ƙura. Nan na dawo da su yanzu ka tura ka gani komai tsaf yake cikin tsaftar shi. Baba ya murmushi ya ce lalle kana so matarka ta dawo. To za ta dawo sai ka yi ta haƙuri ka haɗa su dukansu su zauna lafiya. Bayan fitar shi ne baban ya kalle ni ya ce mini, to yaushe za ki koma ɗakin ki Zuwaira? Na ce sai ƙarshen wata. Ya maza ya ce a'a kul na ji kin yi wannan maganar yanzu dai yau ki ƙara lallen ki ki tusa shi ya yi sheƙi da safe sai ki je wurin Bilki. Ta yi miki kitso sun da dama ita ke yi miki. Da daddare kuwa sai in kira ta in sa ta ta raka ki ɗakin ki, ni ma in ji daɗi. Don dama a kan dole nake riƙe da ke tunda na san ba ni da 'yancin riƙe mishi matar shi. Ke matar shi ce, yana kuma son ki fiye da komai. Don haka ko bayan raina na yi miki umarnin ki yi haƙuri da shi, ki kuma rage wa kanki kishin da ke damun ki. Na ce mishi to, washegari ko fita Baba bai yi ba. Ya maƙale a ɗakin Baba wataƙila gani yake tamkar in ya fita wani dalili zai sa baban ya fasa mai da ni ɗakin nawa. Da daddare na yi wanka na yi kwalliya ta cikin sabuwar atamfar da ya saya mini. Na ci abinci na ni kaɗai don dama ya fitar da ni cikin cin abincin tarayya. Yaya Bilki ta zo kamar yadda ya mata umarni ta raka ni ɗakina. Ranar na samu Alhaji cikin ɗoki da zumuɗin samuna tamkar dai a ce ranar ne ya fara sani na. Zan iya cewa kusan wannan lokacin ne muka yi amarcinmu da Alhaji. Na a farkon aurenmu shiririta ƙuruciya ta hana ni in sakar mishi komai nawa ya more wa auren shi.
Ran nan ina zaune wurin Baba da hantsi muna hira atishawa nake ta yi. Sai ya kalle ni ya ce mini, wa ya sani ma ko wani rabo ne ya tunkaro ya sa Bello ya nace wa komawarki? A lokacin nan na yi murmushi na ce mishi ba komai Baba. Ya ce to ki yi haƙuri, ko wata ta zo ta haihu sai ki tuna kin haifa kafin ita. Kar kuma ki yarda ki ɗaga wa mijinki hankali. Kar kuma ki lura da abin da na yi mishi a kanki ki ce za ki wulaƙanta shi. Ki girmama shi, ki guji ɓacin ran shi. Ki sani ba ki da wanda ya fi shi, ban kuma ba shi ke ba sai da na san cewa shi ne wanda zai iya riƙe mini amanar ki. Ko bayana kin ji ko? Na ce mishi na ji Baba. Alhaji ya yi juyin duniya ya zauna da ƙarama lafiya abin ya gagara, saboda ba yanda take so ya yi mini yake yi ba. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Ita da take sa ran za a maida ni wurin dangina hakan bai yiwu ba, ga shi kuma ba zato ba tsammani na dawo ɗakina. Hankalin mijina kuma ya dawo gare ni. Lokacin ne ta gane a wancan lokacin ni ce na taimake ta ita da muƙarrabanta, har suka samu suka sha gabana a wurin shi. Yanzu kuwa na sa hannu biyu na karɓe shi na kuma janye daga jin takaicin auren shi. Na yi niyya zan kyautata zamana da shi ne kawai, don na riga na ƙara sanin ba ni da kowa sai shi in kuma ba ya tare da ni, to ba ƙaramar tozarta zan yi ba wurin 'yan uwan shi masu son ganin iyakata. Babu yanda ba a yi ba a haɗa ni da shi abin ya gagara. Kullum ya shigo ɗakina na san yadda zan yi in wartsakar da shi daga duk wata damuwa da ya zo da ita. Don haka in yana ɗakin kowane lokaci cikin murmushi za ki gan shi. Ni da ƙarama kuwa ko kallon inda take ba na yi. In gari ya waye na ce mata ina kwana sai kuma gobe. In za ta wuni tana zage-zagenta kuwa ba zan kula ta ba. Ran nan dai aka wayi gari akan dole aka ce ƙarama ta yi ɓari tunda ba a samu an yi dambe da ni ba. Na ƙi yarda ga shi kuma a lissafi ciki ya kai watanni 9. Jini ya ta gudu a tsakar gida ana kwara ruwa ana wanke shi. Alhaji ya shigo gidan fuskar shi a ɗaure alamar dai bai ji daɗin ɓarin da aka je aka ce mishi ta yi ba. Yana tsaye a tsakar gidan ya fara tambayar matar Yaya Babba, wacce dama ita ce uwar ɗakinta, ina ɗan yake? Ta yi maza ta soma yi mishi bayani, wane ɗa ake maganar shi? Wannan ciki da ya rididdige ya faɗi a hankali ba a sani ba. Ashe an daɗe da sa mata hannu a kan shi. Maganar tata ta ƙara fusata shi, ya shiga sakin maganganu. Ina jin haka na yi maza na kulle ƙofata. Na tafi wurin Baba na ba su wuri. Ban dawo ba sai da ya zo can ɗin ya same ni sannan muka dawo tare. Sati guda bayan nan aka zo aka tattara ƙarama aka tafi da ita bisa dalilin wai an sa mata hannu cikinta ya lalace. Amma ba a kula da ita ba, ba a kuma ɗauki wani mataki ba na yin maganin hakan. Baba ya ce ai ba ni ce na sa mata hannu ba. Shi ne tunda ni kam wa nake da shi da zai yi mini wannan aikin. Sun yi zaton Alhaji zai yi tazarya a kanta su ma su ja mishi rai kamar yadda suka ga Baba ya yi mishi. Shi kuwa sai ya yi banza da su. Ran nan ina zaune wurin Baba ina gyara mishi farce sai ya ce mini, ni kuwa wata shawara nake so mu yi da ke duk da dai na san kishin ki yawa ne da shi. Na yi murmushi na ce mishi gaya mini Baba. Na yi zaton zai yi mini maganar dawowar ƙarama ne sai na ji ya ce, shekaran jiya Liman ya zo wurina ya gaya mini cewa 'yar shi za ta fita takaba gobe. Shi ne nake tunanin ko zan gaya wa mijinki ya je ya ganta ne. Kin ga yarinya ce ƙarama, babu laifi. Sannan tana goyon ɗanta na fari ga waɗannan fitinannun mutanen da kike tare da su ba za su bar ku ku huta ba. Su tasa ki a gaba da fitina, shi su tasa shi a gaba da ƙaryar ciki. Na ce ko zai auro ta ne? In ya yi sa'a sai ta haihu ke ma in kuka zama ukun za ki ɗan samu sauƙin abubuwa. In ba ki shirya da wata ba za ki shirya da wata. Ban yi musu ba na ce mishi to Baba. Kwana 3 ne kawai bayan nan sai aka yi ɗaurin auren Alhaji da Maryam. Don shi bai je ganin ta ba, da Baba ya gaya mishi kawai sai ya ce ba sai ya je taɗi ba. A sanar da Liman kawai a ji abin da zai faɗi. Ana gaya mishi ko ya ce gobe a dawo ɗaurin aure. Labarin auren Alhaji ya zamo kwaram a gidan nan gaba ɗaya hankula suka tashi, saboda babu wanda ya yi zaton hakan. Su suna jiran ya zo biko ne su gindaya mishi sharuɗɗa. Wai har suna cewa ai ni ma ba daga tafiya ta kiɗime ba. Sai da Baba ya shiga ya fita, sai kwaram suka ji zancen aure. Ranar kuma da yamma Baba ya yi amfani da taron da aka yi na murnar auren da Alhaji ya ƙara, ya tara gaba ɗaya 'ya'yan shi maza da mata ya kuma aika aka kira mishi aminan shi da suka yi saura ciki har da Liman. Gaba ɗaya sai da aka taru sannan ya ce a ɗauko mishi abin rubutu a rubuta. Aka je aka ɗauko abin rubutu ya miƙa wa Yayan Tudu ya ce, dukkanku ku shaida, don shi ne dalilin da ya sa na tara ku ku zamo shaidu kan cewar ko bayan raina, wannan ɗaki nawa da nake ciki da kuma fadamar rakena da ke ƙofar yamma.
Ba sa cikin abin da magada za su gada na dukiya, na bai wa Zuwaira su. Daga yau su ɗin mallakinta ne, na kuma ba ta su ne tun ina raye. Saboda na san ba ta daga cikin waɗanda za su ci gadona, ga shi kuma ita ɗin 'yata ce da amana ya bani. Ya sake nuna wata saniya da ɗanta tare da wani bijimi ya ce, haka nan waɗancan shanun nata ne. Sanda mahaifinta ya kawo mini ita ya bani dukiyarta ya ce in riƙe in lokacin hidimar aurenta ya zo a yi mata da su. Don haka babu komai nawa cikin kuɗin kayan ɗakinta da kuɗinta na yi mata hidima. Ni dai na ɗauki nauyin ciyar da jama'a ne kawai a lokacin tun a sannan kuwa na gaya wa wasu daga cikinku hakan. Bayan an gama bikin ne na gaya wa Rabi cewar ga sauran kuɗinta da suka yi saura, sai dai babu yawa. Ta ce mini a siyo mata tunkiya a ɗaure mata, to da ta yaɗu ne aka sayar da su aka sai mata karsana a kan idonku ne kuma ta haifi wannan ta yaye shi. Ta ƙara wannan. Na roƙe ku, kar ku zalunce ta a bayana. Ita ma 'yar uwarku ce don ba ta da kowa sai ku. Daga ƙarama har masu tsaya mata babu wanda ya furta wani abu kan wannan kyauta da Baba ya yi mini. Don sun riga sun ga abin da ya firgita su, inda a da ne kuwa kafin auren Alhaji Baba ya mini wannan kyautar da sun ce ya yi bambanci tsakanin matan ɗan shi. A wannan lokacin ƙoƙarinsu bai wuce ƙarama ta dawo ɗakin ta ba kafin tarewar amarya, wacce aka ɗibar mata kwana 7 kacal. Shi kuma Alhaji ya ce ta yi zamanta tukunna sai amarya ta zo ya ga kamun ludayin zamana da ita tukunna. Don yana son gane waye mai fitina a tsakanina zaman Baba ne ya ce a'a, kar ka yi haka ya bar ta ta dawo ɗakinta, shi dai kawai ya zama tsayayye kan lamarin gidan shi. Ya ce mishi to. Ƙarama ta dawo da kwana 2 ita ma amarya ta iso ta kuwa iso cikin matsananciyar gata. Ita ma dai kan mai dangi ce. Da yamma kafin zuwan nata Baba ya kira ni ya ce mini, wani alheri nake so ki yi mini, na ce mishi to Baba. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce mini haƙuri za ki yi ki ɗauki nauyin da yake kanki duk da ke ɗin kin yi wa hakan ƙuruciya. Ita wannan amaryar Liman ya roƙe ki ta tare da ɗanta mai shan nono wai watanni 10 ne kawai bai son a raba ta da shi. Ni kuma sai na ji ban son ya sha nonon nata tana gidan nan don kar a haramta mishi auren 'ya'yanku. Don ba a san abin da gobe za ta haifar ba. Na ce mishi to Baba in ta zo ɗin sai ka karɓi yaron ka bani shi zan yaye mata shi. Baba ya yi ta murna yana sanya mini albarka. Umma na ta sake shafa hannuna ta ƙara jaddada laushin jikina kafin ta ce mini, to kin ji yadda aka yi na mallaki dukiya cikin gadon su Alhaji. Baba ne ya yi mini kyauta. Na yi ajiyar zuciya mai ƙarfi kafin na ce mata Umma ta ce menene Adawiya? Na ce lallai Baba gadon alheri ya yi wurin mahaifin shi. Tunda ni har ban taɓa jin labarin mutumin kirki irin shi ba. Umma ta ce me kika sani game da Baba tunda ba zama da shi kika yi ba? Na sake ce mata. Umma ta ce mini ina jin ki Adawiya ke nake sauraro. Na ce shi wanda amarya ta zo da shi, shi ne ya zo ya zama yaya Almu? Ko kuwa da ta zo nan gidan ma ta haifi wani? Umma ta ce wannan ne kuma ba zan iya amsa miki yanzu ba, don in na biye miki sai in kwana ido na biyu. Na sake matsawa jikinta na kwantar da kaina a gadon bayanta sosai na ce mata, lallai kin yi gwagwarmaya da Umma ƙarama. Umma ta ce ba kaɗan ba ai shi yasa duk abin da take yi yanzu kallon ta kawai nake yi. Na san ba zai yiwu ta maimaita abin da ta yi a baya ba. Na ce haka ne. Ga shi kuma kin yi sa'a Baba yana matuƙar son ki shi ya sa ma da kika taya ta yi mishi laifi ya yi fushi da ke matsanancin fushi fiye da wanda ya yi da ita. Umma ta yi dariya ta ce mu yi barci Adawiya na ce to Umma. Amma dai gaya mini yaushe ne kika haife ni? Ta ce ba yau ba. Na ce to gaya mini abu ɗaya kin sake haihuwa bayan waccan haihuwar da kika yi? Ta yi maza ta ce na sake mana. Na ce to me kika haifa? Ta ce Rabi'atu. Na yi murmushi na ƙara natsuwa cikin raina daɗi ya kama ni. Nan da nan barci mai daɗi ya ɗauke ni. Washe gari kuwa farkawa ne na ga haske yana kashe mini ido. Na tabbatar ba lokacin gari ya waye ba ne maza na ɗauki agogo na duba ƙarfe 10 ne na safe. Da iyakacin ƙarfina na shiga ƙwala Umma kira, Umma bata amsa ba. Sai Baba Talatu ce ta shigo tana murmushi. Kin farka ne uwar ɗakina za a shirya miki ruwan wanka ne? Na ce mata i. Na yi maza na yi waje don ganin me Umma take yi. Tana zaune a falon ta tare da su Anty Aina'u lissafin kuɗi suke mata. Ita kuma tana nan tare da jakarta alamar tana shirin basu. Na juya zan koma inda na fito ta kalle ni ta ce mini kin gaishe su ne? Na ce bari in wanke bakina tukunna. Na shiga wanka na ban sake fitowa ba sai da na tabbatar sun fita. Sannan na fito cikin kwalliya mai matuƙar kyau na zo na zauna kusa da ita. Na fara gaishe ta. Ta kalle ni a lalace ta ce ai ba zan yi wata magana da ke ba yau sai bayan kin je kin gaida su Aina'u kin dawo.
Sai kuwa kawai ta ja tsaki alamar dai ta ji takaicin ƙin gaishe su da na yi. Na fita waje don in je in gaida su Aina'u, dama duk wani wanda yake a cikin gidan, na san in ba haka na yi ba, ba shiryawa za mu yi da Umma ba. Ina fita na ga wani abin da ban san da shi ba. Mutane suke ta shiga motoci ana ta fita da su, ga alama kuma tafiyar ba ta kusa ba ce ba, don sai jefa jakunkunan 'ya'yansu suke yi a bayan motocin. Sannan gaba ɗayansu jama'ar da na sani ne, wato 'yan uwa ko kuma abokan arziki na kusa. Ina cikin kallon nasu sai na ga Anty Rahama ta fito da saurinta ta sha kwalliya, tana rungume da jakarta. Sai wani irin ƙamshi take yi, na kalle ta cikin natsuwa na ce, "Anty, waɗannan fa ina za su?" Ta ce, "Za su jere." Na ce, "Tun yau?" Ta ce, "I, to a wurinki kam tun yau mana, amma ni kam da na san har Legas za a tafi nawa jeren ai na san ba a yi sauri ba." Na sake kallon ta na ce, "Legas kuma za a kai ki, an yi wa Yaya Junaidu transfer ne?" Ta saki wani lallausan murmushi ta ce, "La, ashe ba ki da labarin ajiye aikin Junaidu. Ai shi Baba ya zaɓa ya zama shugaban kamfanonin shi. Ai can Legas za mu zauna a wannan sabon gidan na Baba da ke anguwar Maiwan." Na ce, "Anty Rahama, wani irin so Baba yake yi wa Yaya Junaidu haka?" Ta kalle ni ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ai fa, kamar ni kin ga tafiyata." Ta wuce ta bar ni a tsaye ina bin ta da kallo, a zuciyata kuwa cewa na yi, kai to ko dai ma Yaya Junaidun ne ɗan Baba na cikin shi. Shugabancin kamfanonin shi da ya bashi ai yana nufin ya ɗauki duk dukiyar shi a hannun shi ne. Ga shi kuma dama an ce aure bai halarta ba tsakanina da shi. Kuma shi Yaya Almu ya tabbata kenan shi ne wannan da Umma Amarya ta zo da shi. Na wuce na gama gaida mutanen gida, ina fitowa Yaya Almu na fara gani. Ya yi adon ƙananan kaya, ya yi kyau har bai yiwuwa in yi ta kwatanta shi. Yana gani na ya fito ne na isa gare shi, ya kalle ni cikin natsuwa ya ce, "Ke kam kin yi sa'a, kunya ta ba ki da ita, gaba ɗaya 'yan mata sun yi sammako sun bar gida, ke kuwa kina nan kina yawo cikin gida. Kuma cikin mutanen da suka zo bikinki." Na ce, "A'a, ni kaɗai ce a gida da za a yi bikina, kai fa?" Ya yi murmushi ya ce, "Ai ni ma yanzun nan zan bar gidan in je yawon bankwana da samartaka, in za ki zo mu tafi." Na ce, "A'a, ba inda za ni. Zan zauna wurin Umma mu yi hirarmu mai daɗi." To shi kenan. Ya yi maza ya juya ya bar ni a wurin. In duba abin da ya kore shi cikin sauri haka, sai kawai na hango jerin motoci suna shigowa gidanmu. Ƙawayen Umma ne, ina jin sun shirya isowa tare ne don ƙila su ne masu tafiya jere na. Na yi maza na bi bayan Yaya Almu na je na buɗe motar da na gan shi a ciki, ya maza ya juya kan motar don barin gidan. Sai ga Hajiya Hauwa tana shigowa, wai maimakon ta yi maza ta wuce tun da Yaya Almu ya kauce mata, sai kawai na ga ta ja ta tsaya tana tambayar shi. "Kai Lamido, ina za ka kai yarinyar nan? Da ita fa yau za ni gida, don ban riga na gama shirya maka ita ba." Yaya Almu ya magana a hankali, "Bari in fita in gaida Hajiya, don ga dukkan alamu ita ce surukar tawa." Ya fito ya je ya gaishe ta cikin girmamawa, sannan na ji shi yana ce mata, "A'a, ɗauko Baba kawai za mu." Ta yi dariya ta ce, "Alhaji Bello zai haɗa iyayen shi aure, ai dole ya zama ya gagare shi. Yana zumuɗi kwanan nan zai fara ganin ƙanne." Ta yi wucewarta. Mu ma muka sa kai muka fita muka hau hanya. Yaya Almu yana cewa, "Kina jin abin da ta ce?" Ban amsa ba, ya ajiyar zuciya ya ce, "Kowa sha'awar da yake yi mini kenan, ni ma kuma ina yi wa kaina wannan sha'awar. ‘'Ya'ya nake so, Rabi, ke fa?" Na ce, "Uhun, ni ba su daman ba." Nan da nan ya fusata yana faɗin, "Ai ke ba ki da hankali ke kam, sai dai a yi ta yi miki addu'a. Mutum mai hankali ya ce wai haihuwa ba ta dame shi ba. Ko da yake ma ai ba ki da wani abin mamaki tunda kin yi mini abin da ya fi wannan a gabana. Ina kallon ki kina kallo na kika ce za ki buƙaci Baba ya canza miki ni da Junaidu." Ya wani ja mummunan tsakin da ya firgita ni. Don kuwa na yi zaton kifa mini mari zai yi bayan ya gama tsakin. Mun ɗauko su Baba muna dawowa, shi da Umma Amarya suna bayan mota, ni da Yaya Almu a gaba. Na ce, "Ai kuwa Baba babu wanda zai yi zaton zuwanka a yau." Ya ce, "I uwata, zumuncin aurenki ne ya dawo da ni gida. Iyayena za su sake haɗuwa wuri ɗaya, zan sake zama ɗan gata daga ranar da na ɗaura aurenki, kuma ba maraya ba ne. Ga ku wuri ɗaya kun haɗu, sai kawai in yi ta fata da kuma sauraron isowar ƙannena. Don haka kuna haɗe wuri ɗaya zan gaya muku ban yarda da tsarin iyali ba." Kalaman Baba suka sanya ni jin kunya, nan take kuma suka sanyaya mini jiki. Wato ba Yaya Almu kaɗai ne yake buƙatar ganina ina ta haihuwa ba, har da Baba. Tuni na san ra'ayin Umma ne wannan. Muna kawo su Baba muka bar gidan don ya riga ya cika da jama'a tamkar ba sai rana ita yau ne ɗaurin auren ba. Wuni muka yi muna zaga wuraren shaƙatawa na ban sha'awa. Mafi yawancin hirar Yaya Almu a ranar magana ce kan muhimmancin haihuwa da darajar 'ya'ya a wurin iyaye. A duk lokacin da ya kalle ni kuwa sai ya jaddada faɗin,
Haƙuri kawai za ki yi Rabi, don 'ya'ya da yawa nake buƙatar ki haifo mana. Ummanmu ta samu, Umma ƙarama ta samu, Umma amarya ma. Haka na zuba mishi ido kawai na kallo shi ban iya cewa komai ba. Har dare ba mu dawo ba. Hajiya kuwa sau biyu tana yi mishi waya. Kai Lamiɗo, ka fa kawo min yarinyar nan haka. Ya ce mata to ga mu nan zuwa. Sai wajen ƙarfe 10n dare ya ajiye ni a ƙofar gidanta. Kwanaki shidan da na yi a gidan Hajiya Hauwa su ne suka tsare ni daga sanin abin da ya rinƙa faruwa a gidanmu. Na dai san kawai ana sha'ani mai yawa. Don ko ita ma can take wuni sai dare take dawowa. In za ta tafi ne dai za ta fara mini jiƙe-jiƙe ta ce wai in yi maza in shanye su kafin ta dawo. Tana isowa kuma za ta tasa ni a gaba da wasu ƙwayoyi ta yi ta sa ni ina haɗiye su kamar zakara. Tana kuma ƙara gaya mini kyansu har tana faɗin wai wannan da kike gani kwanan nan za ki fara neman su da kanki in kika gane amfaninsu. Daga London na zo da su saboda ke. Saura in kin je ya miki taɓara ya ce sai kun ci amarci kafin ki fara haihuwa. Kul kika yarda ai kina jegonki kina cin amarci. Ina ganin kin ɗauki wani lokaci mai tsawo ban ji wani bayani ba da kaina zan zo har Kaduna in same ki. Kin san halina sarai don angwayen yanzu dabarar su kenan. Wai a ce amarci kafin a fara haihuwa to ni ba yarda zan yi ba. In ma ita Hajiya Zuwairiya ta yi muku shiru ni ba ƙyale ku zan yi ba. Sai ana gobe ɗaurin aure ne aka shirya dawo da ni gida. Ina jin Hajiya tana yi wa Umma na waya tana cewa, to uwar angwaye motoci muke so a turo su zo su ɗauke mu za mu kawo amarya wurin saka lalle. Umma ta ce ba zan turo ba in motocin gidanku ba za su ɗauko ku ba. Ki miƙa amaryar kar a saka mata lallen. Hajiya Hauwa ta ƙyalƙyale da dariya ta ajiye wayarta. Lokacin ne na gane ita Umma ta tsaya matsayin uwar angwaye ne kenan. Iyayen amare suna da yawa tunda ni ma Hajiya ce tawa uwar. Maganar da Umma ta yi bai hana abokan Yaya Almu yin jerin gwanon motocinsu a ƙofar gidan Hajiya Hauwa ba. Dama kuma gidan nata a cike yake don mafi yawancin ƙawayen nasu nan suke taruwa kafin su haɗu su tafi gidanmu. Na sha kwalliya sosai an yi mini gyaran jiki na ban mamaki. An kuma ƙawata jikin nawa da adon lalle mai kyan gani. Ga wasu kaya na alfarma da Hajiya ta sanya mini. Sannan ta ɗauko mayafi ta lulluɓe ni ta kuma wuce gaba tana riƙe da lulluɓin nawa, ta yadda babu mai iya ganin komai nawa. Ta wuce muka shiga ni da ita mota. Muna baya direba shi kaɗai a gaba ya ja muka bi bayan sauran motocin da aka ba su umarnin su fara tafiya. Sannan wasu suka biyo bayanmu, a haka har muka isa gida. Wajen ƙarfe 9 na dare aka saka mana lalle gaba ɗayanmu a wuri ɗaya aka haɗa mu aka sanya mana, muka kuma kwana wuri ɗaya. Washegari da safe ta ko'ina dirin mutane kake ji alamar dai gidan a cike yake ƙwarai. Gaba ɗayanmu mu shidan muna nan a ɗaki kowacce ta shiga cikin natsuwarta. Ni dai babu abin da ya tsaya mini a rai irin kewar rabuwarmu. Shi kenan zaman tare ya ƙare sai kuma zumunci. Abin da kullum Ummana take gaya mini kenan. Ina cikin wannan tunanin sai ga Hajiya ta shigo cikin wata irin kwalliya ta ƙasaita. Ta sa ƙaton mayafinta ta rufe ni ta yi waje da ni. Sashin Ummana ta kai ni a wani ɗaki da babu kowa a cikin shi. Muka shiga ta ce shiga ki yi wanka ki fito ki shirya don mu karɓi fatiha tare. Na fito daga wanka Hajiya ta tasa ni a gaba tana shafa mini mai tana dariyar abin da ke faruwa a falon Umma. Inda wasu suke tambayar ina uwar Zubairu. Ta yi maza ta ce ga ni nan. Suka gaya mata abin da suke nema ta sa aka yi musu. Bata zauna ba sai ga wasu sun iso ina uwar Junaidu muke nema. Ta ce musu ni ce. Nan su ma suka kama bayani Hajiya ta gyaɗa kai a hankali ta ce in kika gama wannan bikin mijinki ne zai ji jiki da ke. Mu duk guduwa za mu yi mu bar mishi ke. Kwalliyar amarci sosai Hajiya ta yi mini ƙarfe 11 daidai aka fara ɗaurin auren. Ina kwance a jikinta ina sauraron abin da ke faruwa cikin zuciyata ina cewa yau ne zan tabbatar tsakanin ni da Yaya Almu wa ke da Baba a matsayin mahaifi. Gaba ɗaya sai da aka yi ɗaurin auren guda biyar gaba ɗaya kuma mutane daban-daban ne suka bayar ko suka karɓa. Sannan sai na ji ana cewa ina wakilin Rabi'atu da wakilin Mustapha, mai bayarwa da mai karɓa kenan. Sai na ji ana cewa to yayi ga su nan sun zauna. Alhaji Bello Mustapha uban 'yar gaba ɗaya, uban angwaye da amaren duka shine da kanshi zai bayar da auren Rabi'atu, yayin da aminin shi Alhaji Mallo zai karɓa wa Mustapha auren. Ina jin haka na ce shi kenan na rasa Baba a matsayin mahaifi. Na san babu yanda za a yi Baba ya haife ni. Sannan ya zauna ya bayar da aurena a gaban 'yan uwan shi da abokan shi. Bai wakilta wani ya ce ya yi mishi hakan ba. Hawaye suka zubo mini shar ana shafa fatiha Hajiya Hauwa ta kalle ni. Cikin natsuwa ta ce,
Yau ɗin nan ranar farin cikin uwarki ne, ban yarda ta ga hawayenki ba.
Ta kuma ga baƙin ciki iri-iri, don haka taimake ta ta girbi alherin haƙurinta. Ko ma me ke cikinki wartsake mu yi shagalin bikin tare, hankalinmu kuma a kwance. Kalaman Hajiya suka ƙara fahimtar da ni cewa bai kamata in bari Ummana ta san halin da nake ciki ba a yanzu. Ana ta hidimar biki ta ko'ina sai tashin kiɗa kake ji, amare suna can a tsakar gida suna ta famar cashewa. Angwaye da abokansu suna ta yi musu liƙi. Ni kam ina ɗaki kwance a jikin Hajiya sai kukan sharɓa nake yi. Babu abin da ke kai kawo cikin zuciyata sai tambayar wane ne mahaifina? Shin yana raye a duniya ko ya mutu? Shin da gaske Umman ce ta haife ni ko kuwa ma ni ɗin 'yar tsintuwa ce? Tun da dama ga shi wasu na yi mini laƙabin shegiya. To, in kuwa ni shegiya ce ai na tabbatar ba Ummana ce za ta yi wannan cikin shegen ba. Na san darajarta ta wuce hakan. Sau biyu ana aikowa wai a fito da amarya ta yi rawa, sai ƙawayen Umma da ke falo su ce a'a, a je a gaya musu wannan amaryar ba mai rawa ba ce ba, ba ta iya ba. Da daddare misalin ƙarfe 8 aka fara tafiya ƙasaitacciyar liyafar da Baba ya shirya. To masu saurare.